Nan gidan sarkin gwabraye na farko kenan, inda yake kaɗe-kaɗe da bushe-bushe a dab da shirin hawan daba domin kai gaisuwar ban girma ga mai martaba Alhaji Yusuf Musa Yarima Sarkin Dogo. Kankace kwabo hanyar da ta taso daga gidansa zuwa fadar sarki, jama'ar gari ne da suka hada da matasa ke kare kaina. Tare da rufa ma sarkin gwabrayen baya mai ɗimbin hakimai da dogarai da ke taka muhimmiyar rawa a tafiyar sarautar gwabrayen.
Kamar yanzu da aka neme mu, mai martaba Sarkin Dogo da ya neme mu mu yi hawa, baki suna zawa kenan, na musu magana, kowa zai fito akan matsayin aikin shi.
Kowane allazi da nasa amanu, a yayin da mai martaba da fadawansu ke kula da sulhunta rigingimu na tsakanin jama'a, haka shi ma sarkin gwabrayen da nasa fadawan na da alhakin yanke hukunci tsakanin gwabraye idan aka samu rashin jituwa.
Ina iya huta neman su, mu je mu masarauta tamu ta Sarki Isu Musa mai martaba, mu san menene ya kamata mu yi wanda tahiya za ta yi daidai.
Tabbat naɗa sarkin gwabrayen a wannan masarauta abu ne muhimmi idan aka dubi irin kyakkyawar rawar da gargajiya ke takawa a zamantakewa tsakanin al'umma.
To kaga iya daga cikin gargajiya, al'adunmu na gargajiya, kaga duk an hudo su ai. Yanzu kamar aka yi liman, iya na'ibi, iya shi zai naɗa kayan shi yayi na'ibi, ya shi ma wani masarauta da aka mishi sai ya je duk ya samu nashi, shi ma ya nannaɗa na kusan shi.
Ko baya ga kula da al'amarin gwabraye zalla, sarkin gwabrayen na shirya hawan daba yayin bukukuwan sallah tare da mai martaba na ƙasar Dogo.
In na zo na yi hawa, aka yi hawan daba, na zo na yi girgiza kowa, muka kare da fadawa, muka shiɗa, shi ma da jakin shi da abin nan yana bin bayana. In ya zo shi ma ya yi irin yadda ake girgiza, ya yi ana annashuwa da jama'a, maza da mata.
A sama da shekaru 20 baya da aka naɗa wannan sarautar gwabraye da ke zaman ta farko a tarihin masarautun yankin. Hakan na nuna gargaɗin basaraken ya yi tasiri.